Gaskiya bai tambaye ni cewa iyayena sun bar ni ko wani abu ba. Kawai ya nemi wannan kuɗin ne na kawo. To wanda ya ce mun asali shi zan ba kuɗin ya min rajistan komai da komai, gaskiya ban koma gurinsa ba sai na gudu. Tunda bai kuɗin da ya gaya min zan bayar can ɗin da na je ba haka ba ne ba. Haka sai ya kira ni da ɓoyayyen lamban da ban sani ba. In na ɗaga sai ya ce ni kika yi blocking, hanni na kai matsayin da ake blocking, da na ji muryan shi ne nan ma sai na sake yin blocking ɗin shi. Idan akwai uban da yake gani yarsa ta nace akan taifin ko uwa ta nace wa uwarta, to su dakatar da ita. A yanzu yanda harkar fim ɗin take, ko da zuwa kai ka ce wa darakta ka yadda da wannan darakta, ka miƙa yarka a hannun darakta, amana amana amana, kar ka ci amanan nan, to gaskiya bana tunanin wani amana za a riƙe maka ita, wallahi sai an ci ta.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya.
Mu muna son ƙasan mu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda ga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Ni dai sunana Khadija Ya'u, wacce aka fi sani da Khadija Sharaɗa.
To Khadija.
An haife ni a garin Kano a Sharaɗa. Phase 1.
Na'am.
A nan na aka haife ni, na taso na girma, na yi firamare na a Sharaɗa, Salanta Special Primary School. Sannan na je Ja'in GGSS Sabon Gida, na yi JS ɗina, na dawo nan firamare ɗin dai Salanta Secondary School na yi SS ɗina. Daga nan kuma na wuce na je FC Kano, na yi NCE na shekara 2 na fata. Daga nan kuma rayuwa ta canja dai, ba abin yi, muka ce to bari mu je mu ɗana harkar industry.
To ke ya aka kika shiga industry din?
Wallahi daman can tun ina karama ina da sha'awa. Ina da sha'awar shi. Ba wai kawai ko kaɗan wani abu ba, ina sha'awar shi, yana burge ni.
To ta yaya kika shiga?
Gaskiya da abin da yan dabaru ne da dabaru ne, har dai haka haƙura a gida aka bar mu, aka bar ni na fara. Tunda mai gaskiya sanda na fara zuwa industry ba a sani ba a gidanmu. Don ko ranar da aka fara sani a aiki ma na tsorata. Sanadiyan ma bidiyo ne na waƙa ma na siyasa, tunda mai a lokacin ma ban san zai fashe ba ko kuma za a gani ko a sa shi a wani gidan talabijin haka. Amma ina tsoro. Da na kamar na san hakan zai faru, sai na sanar da mamanmu, na ce fa gaskiya ki yi haƙuri fa, ki yafe mini, in kika ga bidiyo gaskiya na je na yi. Garin ya aka yi ta faɗa ne faɗa ne lokacin dai ai ba dai haka dai ina yi a hankali, ina ba ta shawara ba wani abu ba ne ba a ciki. Ni na san matsalan da na fuskanta, amma sai na nuna mata babu wani matsala dai, saboda me ina son yin abu.
Akwai tsari, ba a shiga Kannywood taka sai an sami yardar iyaye. Ke aka kika shiga ta katanga za a ce kika faɗa?
Ai ba shiga ne ta to ta katangar na shiga, tunda me a lokacin ban yi rijista da wani kamfani ba gaskiya. Kawai dai an sa ni waƙan siyasa ne, tunda zan ce waƙan siyasa a dai harkar fim ɗin ne, tunda sai an sami daraktan fim ɗin da shi zai yi waƙoƙin, zai je ya wannan. To shine daga baya aka ƙara haɗa ni da wani darakta. To shine ya ce min a lokacin sai na bi menene, na je na bashi kuɗi menene dai haka dai. A lokacin dai kamar zai zama kan tawaye al'amarin. Zan ba da dubu nawa ne na sanso, zan ba da dubu nawa ne na kamfanin shi, sannan zan ba shi nawa ne dai haka dai. Kawai sai na duba lissafin, ya dai wannan kuɗi da yawa haka ne da ba ganin yadda al'amarin yake ba, kuma a ce in ba da wa'annan kuɗaɗen. Sai na ce to shikenan, zan je ne shawara. Bai tambaye, gaskiya bai tambaye ni cewa iyayena sun bar ni ko wani abu ba. Gaskiya babu ɗaya a ciki bai tambaye ni ba. Kawai ya nemi wannan kuɗin ne na kawo.
To kin ba da kuɗin?
Gaskiya ban bayar ba, tunda da ike nima dan a ɗan waye na naje. Na gama NCE na. Da na tashi sai na je ARTV ɗin da kaina inda ake yin sanso ɗin. Na je na yi, lokacin ma da na je farkon zuwa na ban samu na yi rijistan a lokacin ba, sai da na sake koma na biyu, sai aka ce mun, sai aka bani fam, aka ce sai na je na Samu wa'annan kamfaninnikan sun cike min, amma kuma sai da na ba da kuɗin fam ɗin. To wanda ya ce min asali shi zan ba kuɗin ya min rajistan komai da komai, gaskiya ban koma gurinsa ba sai na gudu. Tunda bai kuɗin da ya gaya min zan bayar can ɗin da na je ba haka ba ne ba. Ba shi ne kuɗin da zan bayar ba. Na je na samu, na je kamfanin mai atamfa aka yi min signing. Lokacin ma Dini Shatatima shi ya min signing a fom ɗin Sanso ɗin. Sannan kuma sai na je wajen Alhassan Kwalli, nan ma na yi cike-ciken da zan, na biya kuɗi. Su ma dai duk kuɗin da suka ce in bayar ba irin wancan kuɗin da wancan ya ce in bayar ba ne ba.
Shi wancan
Duk da bambanci. Tunda me na amma me ba da kanai ba, ina yi ina tambaya ne.
Da haka daga nan sai kika samu shiga Kannywood ta
Sai na samu shiga.
Amma wani abin tambaya shine, duk lokacin da yake ta wannan zariyar, su ba su nemi cewa sai kin kawo wani daga gida ba?
Gaskiya babu wanda ya nema. Don kawai mamanmu ce ta ce Allah ya ba da sa'a, da ta ga dai na ce akan abin ba abin kawai dai ka san ɗa da uwa, amma me gaskiya har mahaifina ya rasu ma bai san ina harkar ba, yana raye dai a waje amma bai san ina harkar ba, kawai tsakanin ya da uwa ne.
To daga nan ya al'amuran suka ci gaba da kasancewa?
Al'amura dai, ni dai da na yi rijista a kamfanin mai atamfa da na yi rijista a kamfanin Alhassan Kwalli, gaskiya dai ba a taɓa kira na an ce in zo in yi aiki ba ko kuma a fito aiki duk a cikin wa'annan kamfaninnikan guda biyu ba. Sai dai haka dai wa'anda na sani na bayan can farko wanda na fara zuwa wajen shi, tunda mai daina kira na maye, tunda muka samu dan matsala da shi, bai ƙara kira na ba, kuma ni ma ban ƙara bi ta kanshi ba. Sai ranar da tsautsayi ta faɗa zan yi aikinsa, aka ce min aikinsa, na ce gaskiya mun samu matsala. Shi ma a lokacin nake gaya wanda ya kira ni, na samu matsala da shi, ba zan yi aikinsa ba. Sai aka ce to ai ba shi ba ne, ba zai zo directing gurin ba. Sai na ce to shikenan. To dama akwai wacce za a sa a scene ɗin da na je na yi. To matsala suka samu wannan ya akai Allahu a'lamu, ba a sa ta ba. Sai aka ce wa za a sa? Sai aka ce ni ce za a sa a matsayin wannan jarumar da za ta wakilci wannan sina-sina. Aka sa ni, na gama, muka gama wannan aiki muka tashi. Tunda me ina gama, tunda me in na gama a lokacin ina tsoro, bana bari wai na biya ni wajen, kawai ina yin gida ne indirect, bana tsaya wani abu, saboda me bana son abin da ran umman mu zai ɓaci ta ce ko ne dare ko wani abin, saboda bakin ma jama'a. Shikenan ya je duba aikin da aka yi ranar, shi kuma wannan darakta da ya gani, ashe sai ya shiga zage-zage, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya za a yi a samun wannan shashashan, ya aka yi haka, ba ta da mutunci, irin dai aibu dai haka, aibatawa haka. Amma me da ya tsakanina da shi na ƙasa na ƙasa, ta ƙasa na ƙasa ne, kowa ya san ni na san tsakanina kai da shi me ya haɗa ni da shi. Shi ya sa kawai sai wanda ya kai ni ya ce in je zan yi wannan sinasina, sai yake cewa kin ji, kin ji yanda aka yi, to yanzu ke ya za a yi? Na ce ban gane ya za a yi ba. Eh dai kin sani dai, kin sani kawai dai lokacin dai kawai dai sai na ce mai ina zuwa za mu yi magana. Daga nan ina tashi kawai shi ma na yi blocking ɗinsa. To shi ne dai kajiyan da aka yi. Ban ƙara bi ta kansu ba ko wani abu haka. Sai ya kira ni da ɓoyayyen namban da ban sani ba. In na ɗaga sai ya ce ni kika yi blocking, hannu na kai matsayin da ake blocking, da na ji muryan shi ne nan ma sai na sake yin blocking ɗin shi. To kajiyan da aka.
Amma bayan nan kin ci gaba da fitowa a wasu fina-finan?
Eh, na fito. Na fito a Izzar So, na yi sinasirai da yawa a Izzar So.
Ta yaya? To har yanzu kina ci gaba da yin fina-finan ko kin daina?
Gaskiya na fi shekara rabona da in yi wani fim. Gaskiya na haƙura.
Yanzu na ga su ɗan duna da karen ke huduwa a bayan gari. Kamar ya na azama ke kika ba su. Ni ban san magana ba. Don haka ki je ki ce musu su dawo min da karena. Idan ba su dawo da shi ba, idan na zo da kana ba zai musu kyau ba. Kina jina ko? An gama. Ki je.
Yanzu ba ki da ra'ayin ci gaba da yin fina-finai?
Wallahi bana ma son sa yanzu, bana ƙaunarsa gaba ɗaya, ya fita daga raina.
To an ga wani bidiyon kuna yawo a TikTok da kuka yi wasu za a kira da terere ne ko fashin baƙi. Me ya faru kuka yi wannan?
Eh mana, to ai ka san kowa ta ciki na ciki ne. Ta ciki na ciki ne. Abin da kake so yake damun ka a rai ne ka amayar da shi. Ka rasa ta yadda za a yi ka amayar da shi. Sai a wani lokaci sai ka samu daman da za ka amayar da wannan abin. To shine har ka amayar da shi. Kuma mu da muka amayar ba don wani abu ne muka amayar ba, ko kuma don kanmu ko don wani ko kuma don Amdams ɗin ba, ba don shi muka yi ba. Saboda me muka yi? Saboda dai kowa ya fahimci halin da ake ciki, kuma iyayen yara su fahimta idan akwai uban da yake gani yarsa ta nace akan taifin ko uwa ta nace wa uwarta akan taifin, a gaban mahaifiyarta take ko a gaban uwarta, in ma a gaban uwarta da ubanta take, to su dakatar da ita. Dan ko da zan ce maka, ko da zuwa kai ka miƙa a yanzu yanda harkar fim ɗin take, ko da zuwa kai ka ce wa darakta ka yadda da wannan darakta, ka miƙa ƴarka a hannun darakta, amana, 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 kar ka ci amanan nan, to gaskiya bana tunanin wani amana za a riƙe maka ita, wallahi sai an ci ta.
Ke yanzu kina da na sanin kasancewar ki fim kenan?
Ƙwarai da gaske, ba tunani ba ne ba, sanin zahiri ne. Ai ba tunanin abin ake ba. Kuma Adams ya faɗi gaskiya abin da ya faɗa, sun da me su suka tambaye shi suka ci ya faɗi tsakani da Allah. Kuma duk wanda za a ce wai ya faɗi tsakani da Allah abin da yake faruwa, zai faɗa. Saboda menene? Kar ka duba mutanen da suke kallon ka, ka duba lahirarka. Shine idan ka ji tsoron mutum, idan ka je gaban Ubangiji fa, gani nake gara kunyar duniya da ta lahira. Shine kawai. Mu ma shine kawai muka faɗi tsakanin da Allah. Idan ma ‘yata na ce, ni zan iya cewa ma uba ya kafa ‘yarsa a wannan halin da ake ciki. Gaskiya zan iya cewa uba ya kafa ‘yarsa idan mata na ce akan abin, ko yana ganin za ta fi ƙarfinsa akan abin. Duk da me, duk duniya babu soyayya da tafi ta ‘ya da uwa da ɗa da mahaifi. Duk sanda kake wa ‘yarka, idan ka ji abin da take, ka ji labarin cewa hanyar da take so ta bi ga abin da ake a ciki, to za ka yi ƙoƙari duk rashin jinta ko kuma wani abu da take maka, ka yi ƙoƙari ka kau da ita ta wannan hanya.
Yanzu ke wace shawara za ki ba su sabbin 'yan mata jarumai masu tasowa?
Gaskiya shawarar da zan ba su, kar su duba ruɗin duniya, kar su duba cewa wai wance ga ta nan ta zo ta yi kuɗi ko ta yi mota, ta yi gida, ta yi menene, tana fantama waya, tun da me duk shi son zuciyar nan ne yake ruɗan mu. Muke zuwa ga da na sani, kuma da na sanin ba yanzu za ta zo mana ba, sai nan gaba. Shine kawai. Ba za ka san nadaman da take ciki ba sai nan gaba.
Me gaskiyar ke ma kin sha tsinkar furen soyayya a masana'antar Kannywood?
Fure? Da wa zan tsinki fure? Dawa? Ina, ni ban taɓa yi ba. Ni ban taɓa soyayya da wani ɗan industry ba. Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, da yawa sun ce suna so na. Amma me san ba dan Allah ba ne ba. Dan abin da aka gani a jikinka ne. Ni kuma gaskiya daga sanda aka ce min ana so na, na kalle ka na ƙare maka kallo, sai na ce to ba matsala. Ni ma ina son ka zan, amma zan je in yi shawara.
Ke kuɗi sai ganki da shi ko?
Ba kuɗi ba ne ba kuɗi. Ina me nake da shi? Ni marainiya ce, ni yar talakawa ce, ba abin da nake da shi. Haka na shiga. Haka na shiga industry na fita. Ban je da komai ba kuma ban ba da komai ba. Tun da wayo na babu wanda zai mun wayo.